Al'amari ne.
Mataki ne da mai kyau da
Mataki ne ni da ya gan cewa mataki ne mai kyau da gwamnati, wato na ce ta yi ma jinkiri da yawa. Har ila yau mun jinkiri da yawa, ya kamata a kai wannan abin da wato a sanya doka katakaf a cikin fannin yanar gizo. Yanzu haka nan ma akwai yadda kace yadda ake garkuwa da mutane a tambayi kuɗin fansa ta fanni ta yanar gizo. So da yawa abin da kai Amurka ma kanta bata tsira ba, balle mu Kamaru.
Wallahi.
Kwanaki sacin nan ne nake tsammani ko sacin da ya gabata, akwai kamfanoni 1000 da aka kai musu a hari ta cyber attack A ƙasar Amurka, inda ya wato ya dakatar da dukkan wani Ayyukansu da sauransu.
ta ainihin yanar gizo. ayyukansu.
Aka tambayi kuɗin fansa kuma a dole suka biya. To ina ga mu Kamaru? A shekara ta 2011 akwai kamfanin mu jirgin sama ƙasar Kamaru, Camair-Co, da su ma aka yi musu wannan hari, inda aka ware aka saci cikicin jirgin sama guda 500 da sauransu. To kaga ya kamata gwamnati a gaskiya ta ɗauki wannan matakai. Bayan haka kuma, Malam Zakari, har ila yau cikin musa yake kawo maka, kana bayani, kana labarin cewa akwai wata 'yar ma'aikaciyar wato gidan gendarmerie ƙasar Kamaru, personnel civil gendarmerie, da aka kashe ta kwanan nan. Tarkon da aka sa mata ta bayan Facebook aka wanda ya kashe ta ya sa mata tarko, ya zo akan cewa shi limamin coci ne, saboda ita tana da wani bukatanta na haihuwa da sauransu, ya ƙoƙari ya rinjaye ta da sauransu, har ya kai ga ya gayyace ta ta zo gidan shi da sauransu, inda ta zo ya garkuwa da ita, ya tambayi kuɗin fansa. Cikin ta wato ayyukan tambayan kuɗin fansan da ya ringa barin wayansu daman da hukumomi suka abin da ya ga an kusan cafke shi, shi ya kashe ta kawai, ya jefe ta da abin.
Ya adana kare shi kansa ko?
Sosai. To kaga duk wannan ta ƙarƙashin yanar gizo ake wannan lalatan da sauransu, inda in gwamnati bata tsaya ta taka rawar gani na ganin cewa an magance wannan matsala ba, da farko kafin mu mu cutu, ta gwamnati ne za ta fara cutuwa, saboda a yau matsalan da ake a yankin shafin yankin Ingilishi, gwamnati ne take wato tana cutuwa sosai, kuma dukkan wani yana samun wato makarkashiya ne a wato ya zance ne madogara da intanet da saura, kuma sakacin da gwamnati ta bari kowa yake yin abin da ya ga dama a yankin a shafin intanet.
Madala, madala Ismail Muhammad. Jama'a su kula sauraro, kun ji kaɗan daga bakin wato Ismail Muhammad, wanda ya bayanai masu gamsarwa game da wato yanar gizo na wato intanet, da yake intanet da na da ainihin wato matakai da dama, ko kuma ce shafukan da dama wanda ya ƙunshi ainihin wato aiki da intanet. Da akwai Facebook, da akwai WhatsApp, da akwai Instagram, da akwai Twitter, da akwai da akwai da akwai da dama, wanda miyagun wato mutane suke aiki da shi wajen jefa wato al'umma cikin mummunar hali, musamman ma talakawa, kai ko masu kuɗin ma ba su bar su ba. Idan aka duba tafiyan da ake yi, ni inda nake so mu mai da hankali, musamman ma Ismail Muhammad, domin idan ka duba abin da yake faruwa, yawanci matasa ne ake cewa wato manyan gobe, amma yanzu sai zama cewa wannan yanar gizo tafiyan da ake na gurɓata ainihin tafiyan matasa, musamman ma tarbiyyar matasa, domin idan kaga yawancin matan da ake tura hotunan su tsirara a yanar gizo, idan ka duba ainihin yara ne ko ƙanana matasa ne, kuma ai waɗannan yara na da iyayen. To kai ya kake gani wannan abin zai kasance? Domin kamata mu yi magana kan tarbiyyar yara da ainihin wato alaka da ainihin internet. Yanzu kai da mataki kai gani za a yi ɗauka, domin kowa yanzu ya zama na cewa yaro ko mai shekara 12 ma ana ba shi dama ya buɗe yanar gizo ya yi abin da ya gada ba tare da iyaye sun bincika meye wannan yaron yake yi ba, da wa wannan yaron yake wato ya kasance yana hulɗa da su. Domin akwai wasu mutane, wasu matasan da ba su cancanta wannan matasan su yi hulɗa da su ba, saboda su tun farko iyayen su yin sake, babu dama da iyayen za su iya musu magana domin su amsa kiran iyayen. Amma da akwai wasu matasan da suke tsoron iyayensu, amma sai zama da cewa iyayen ne ke ba su dama su kasance da telefon na wato Android, wanda yake ba su damar shiga kowane shafi na yanar gizo na ko'ina da kuma Instagram. Kuma ka san magana ɗin WhatsApp ya zama babban matsala, yakan kai ga ainihin raba iyaye ko kuma raba ma aure tsakanin mace da namiji, saboda bayan da za a yi ka ce kai namiji ka ce wa matarka ba na so in ga kina amfani da yanar gizo a wani lokaci, hakan yakan kai ga ainihin rabuwar aure. Yanzu mu yi magana akan matasa kamar da na maka bayani, wani mataki iyaye su ɗauka domin wato hana 'ya'yansu Amfani da wannan abin da muke gani kamar ya zama masifa, ba masifa ba ne, domin ta wannan ɓangaren mutane na hada-hadar kasuwanci, mutane na cin alfaharin abin, amma ya zama cewa da akwai wasu suke amfani da shi ta mummunar hanya. Yanzu kai, wani mataki iyaye za su ɗauka?
A gaskiya wato iyaye ya kamata wato iyaye su hankalta gaskiya. Wato yau nan ci gaban da aka samu ta fannin intanet ya zama wato babban barazana ne gurin tarbiyyar yara, musamman kuma babban ƙalubale zuwa ga iyaye da suke da nauyin tarbiyyantar da yaransu. Malam Zakari, jiya iyayenmu sun yi nasarar tarbiyyarmu saboda suna da kyakkyawan kula ne a kanmu. Da farko mun san cewa an ce ka fita gida da safe ka je makaranta ne, ka dawo makaranta ka koma gida, dukkan wani abubuwan zirga-zirgan ka an sani. In ka shigo gida, ka shiga gida an kulle ƙofa, wato an yanke maka mu'amala da waje, an san cewa a gida kake, baka da wani abin nan. To yau nan iyaye, yaro in ya shigo gida an kulle ƙofa, yana cikin ɗaki, lokacin da yake riƙe da intanet sa, kamar tarkan yana waje ne.
Haka yake.
Barazanan ma da yake a cikin wato intanet ya fi ma da ce yana waje, saboda inda yana waje shi a bisa a zahirinsa akwai wasu da ba zai iya mu'amala da su ba, amma da intanet zai iya mu'amala da wani wanda yake a wani birni daban da sauransu, da dukkan babu wani kuma abin da zai hana shi gani dukkan wani abin da zai iya illa zuwa ga tarbiyyarsa da sauransu. To kaga iyaye, wato abin da cikin kalubalen da iyaye suke da shi kan wannan zamani, ya kamata iyaye su san a wani lokaci ne kamata mallaka wa ɗa telefon Android, saboda akwai yaro shi ba zai iya tantancewa cewa wannan abun yana da hatsari zuwa ga rayuwarsa ba ko kuma bai da hatsari zuwa, manya ne suka sani. Saboda shi yana mu'amala, yana jin daɗin mu'amalan da yake da shi, nan gaba ne abin zai iya haifar masa da fitina. Iyaye ne kawai za su iya sanin wannan. Babu daman kuma da za su iya wato kare yaro zuwa ga afkawa zuwa ga haɗarin wannan abun har sun hana shi mu'amala da wannan. Gaskiya a nawa tunanin, yaro kafin ya kai wasu shekaru ya kamata wato a hana masa mallakan telefon Android.
Kai kana gani kamar zuwa shekara kamar nawa haka za a iya ba shi dama, ko da damar ma kamata a ce an bibiyi amfanin da yake, me yake aikin, me yake a ciki?
Matukan yaro wato yana ƙarƙashin iyaye, ya kai kamar misalin shekara 18 da sauransu, yana karatu, kai har matukan kana gidan iyayenka, ya kamata wato a san wato irin mu'amalan da kake da telefon.
A cikin telefon ka ko?
A cikin telefon.
Uba ya ɗauka ya bincika ya duduba abin da kake yi.
In ka kai wani lokacin da kila bukatan karatunka ya kai a baka telefon, ya kamata iyaye su ringa raka ka da shawarwari da kuma nasihu da sauransu, a ringa nuna maka illan da za ka da su aka iya fuskanta a cikin akan amfani da wasu abubuwa da sauransu, inda kai kanka sanin wannan zai sa ka kubuce wa barazanar wannan abubuwan. To amma a bar yara hakan nan kawai kara zube hakan nan kawai, yaro na da wani ma iyayen ma su suke siya musu telefon, wani kuma yaro ne shi yake siya, iyaye ma ba su damu da ta yaya ya samu telefon in ba da sauransu. To kaga wannan gaskiya wato sakaci ne na mu iyaye da kuma wato ƙalubale da yake kanmu na ganin cewa mun yi nasarar tarbiyyar iyayenmu, ya kai ga a ce mun zuba ido kuma mun daina sakaci kan wannan. Saboda gaskiya barazanar, Malam Zakari, barazanar na da girma. In kuma ka lura ya ga cewa wallahi Malam Zakari, ba lokacin da tarbiyyar matasa ya soma gurɓacewa a ƙasar nan shi lokacin da aka samu wato wanzuwar yanar wato makafar kafan yaɗa labarai da kuma abin ya da kamari lokacin da aka samu shafukan su sada zumunta kamar su Facebook, su Twitter, su Instagram da su WhatsApp da sauransu. Shi ya zama to wato iyaye ba su da cikakken kulawa, ba su da wato cikakken, ya zance ne, control akan yara da sauransu. To kaga iyaye kuma ba su tsaya sun wato tsayuwan daka ba, gaskiya wato za a yi asarar wato matasa da yawa. A halin yanzu ma hakan nan ana kan asaran su, shi dai mu wato mu taka mu tsaya mu tsayuwan daka ne ganin cewa mun ceto wa'ansu.
Domin idan ba haka ba, ina wato magana akan ita wannan matashiyar, bana buƙatar kira sunanta, wacce ainihin aka yada hotunanta. Da ce iyayen sun ɗauki mataki a kanta tun farko, da irin nake ga da irin abin bai same ta ba ko?
Sosai.
Nake gani domin idan ka duba, iyaye kan sa ido da wa ɗana yake hulɗa, waye abokin ɗana, kamata ya ka san shi. Idan ɗanka na da wani aboki da baka sani ba, babban matsala ce. Idan ɗanka na hulɗa da waɗanda baka sani ba, babban matsala ce. Idan ɗanka na shiga wuraren da baka sani ba, babban matsala ce. Idan ɗanka ya je makaranta, Da akwai lokacin da zaka bashi na dawowa gida, ko ba haka ba ne? Sosai. Idan ɗanka ya je, alal misali, ya je wani abokinsa da kai ka sani, da akwai lokacin da zaka bashi damar dawowa gida. Amma ya zama da cewa yanzu da akwai yara waɗanda suka fita, ba bin ba mataki da ake sanya musu. Ai yanzu idan abu ya faru, uba sai dai ya yi kuka da kansa, amma ba dai ya yi kuka da yaran ba, saboda ainihin tarbiyyar da ya ma wa'annan yaran tun farko ya zarce wa hanya. Yanzu na so mu dawo, da yake muna magana ainihin gwamnati game da wani matakin da ɗauka, ko ba haka ba ne, Ismaila? Haka. To yanzu zamana cewa ita kanta gwamnati bata tsira ba. Me yasa na ce gwamnati bata tsira ba? Saboda idan ka duba a tafiyan da ake yi, duk abin da ake yi a fadar shugaban ƙasar Kamaru, duk abin da ake a fada ko a wasu ofishoshin ministoci, ana yaɗawa a yanar gizo kafin a yaɗa shi a rediyo da talabijin ƙasa. Kai, ya menene ke faruwa? Ya za a ce shugaban ƙasa ya rattaba hannu kan wata doka ko kuma wani mataki, nan da nan a wannan lokacin a same shi a shafukan sada zumunta na Facebook ko na dandali, ga su a zube a WhatsApp? Menene ke faruwa? Menene, ya za a yi a magance? Domin nake ga a wannan sun shiru, amma sun fito suna ɗaukar mataki akan wannan, bayan kuma su kansu ma ba wani abin bai bar su ba.
Sosai. Gaskiya kam, wato shi sa har ila yau muke wato takaicin da ya sa har ila yau gwamnati bata fito ta ɗauki matakan ba. Yawwa. To bayanin da ka yi wato yana kila iya kwatanta mana me yasa gwamnati bata fito ta ɗauki wannan matakan ba. In ka duba za ka gani, Malam Zakari, me yasa ake fitowa daga shugaban ƙasa ya rattaba takarda kan wani abin nan, kila sako ne za a kai wa Prime Minister. Kafin ya iso hannun Prime Minister, an riga ni da kai mun riga Mun san wannan sako kafin shi Prime Minister ma ya samu wannan abin nan.
sai mun sani.
To kaga in har ana so a magance wannan matsala, ai za a iya sanin wane ne ya fitar da wannan saƙon. Saboda kafin sako ya iso gurin Prime Minister, Mutum ɗaya ne yake da wannan saƙon.
ya bi ta hannun wani.
In har kafin an same sa ya mamaye duniya, an san wa yake da laifi. To yanzu zai iya kasancewa wato suna wato amfani da wannan ne na cutar da waɗansu tsakankaninsu a cikin gwamnatin umma.
Domin a dinga sa wa'annan ido ko?
Sosai, a dinga sa wannan ido. To
kaga amma sai dai sun shiru.
Dole za su yi shiru saboda su kansu abin yana musu amfani ne. Saboda kasancewa ba yanda za a yi shugaban ƙasa ya rattaba hannu akan wani takarda da za ka yi wa Prime Minister, kafin ya iso hannun Prime Minister ya iso zuwa gare ka da ni. Ashe wanda ya fitar da wannan takardan, ashe shi ma wani babba ne a cikin gwamnati. Saboda sako da yake tsakanin shugaban ƙasa da Prime Minister, wanda suke tsakankanin ba ƙananan mutane ba ne.
Prime Minister. Wato tsakanin su ne za a yaɗa wannan.
Tsakanin su ne. To in an samu har ya fito, to akwai wanda yake da manufa, wato mummunan manufa a cikin tsakankanin su. To kaga in a ce tsakankanin su akwai wanda suke da mummunan manufa, to kenan ba yanda za a yi kuma a ce tsakankanin su za a samu magance wannan matsala. To amma tun da cewa yanzu an kai ga abin da abin ya yi kamari da jama'a kowa da kowa ya fito, har jaridu ƙasan waje sun fito sun yi magana. Saboda Malam Zakari, akwai wani abu da ke faruwa a ƙasar nan, duk abin da za a ƙasar Kamarun, in 'yan ƙasan waje ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko Amurka ko Faransa ba su fito sun yi magana ba, ko kuma wasu manyan jaridu, ba fitowa a ɗauki mataki. To kaga abin da aka yi na shi babban ɗan jaridan wasan ƙwallo nan da ya fito, su RFI sun yi magana, manyan jaridu a duniya sun yi magana. Wala Allah shi ya kai gwamnati da ta fito yanzu nan take ƙoƙarin ɗaukan wayansu matakai na ganin cewa an abin nan. To Allah ya sa su ci gaba akan wannan wato manufan in na ganin cewa an samar da doka, ko kuma in ce dokoki da zai wato zai tsara wato mu'amala tsakanin mutane cikin wato duniyar intanet da sauransu, inda zai kawo wato kyakkyawan amfani da intanet, inda zai kuɓutar da mutane da ake zaluntansu ta hanyar intanet, inda zai kuɓutar da mutane da ake zubar musu da mutuncinsu da sauransu, da kuma ma ƙasa da take fuskantar wato rauni ta fannin tsaro, wato bisa ayyukan da ake ta fannin intanet da sauransu.
Domin kwanakin baya ma mun ga sojoji a yammacin ƙasar Kamaru wanda suke kokuwa tsakaninsu na maganan filaye a shashin wajen yaƙi da ainihin ƙungiyar Boko Haram. Ban sani ba ko kana da masaniya a wannan bidiyon da aka nuna su kansu sojoji ne tsakaninsu wanda suka yi gini, sai ya zama da cewa suna yaƙi da kowane sojan da aka aiko domin su rusa wannan gini. Wasu sojojin kuma suka nuna cewa ai bai dace a ce an zo an rusa mana gini ba tare da an Tuntuɓe mu ba. To kaga wannan ma tsakanin su ma, kaga kuma an yaɗa wannan bidiyo, duniya sun gani. Ya nuna cewa ainihin tsakanin sojojin Kamaru babu haɗin kai. To ka gani, abu ne da gaskiya zai iya tunzura ƙasar Kamaru cikin mummunar hali, kuma waɗanda suke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram.
Sosai. Wato Malam Zakari, wato abin ya kai wani matsayi da gaskiya wato a kodayaushe ma muna magana, wato abin takaici yake ba mu ganin cewa wato har ila yau wanda suke da nauyin tafiyar da al'amuran ƙasarmu, wato ba su ɗaukan abin wato bisa zahirin ayyukansu, ba ma ganin suna ɗaukan abin wato da mahimmancin da ya kamata ba wannan matsalan gaskiya. Saboda ka duba gani kwanan nan wanda aka yi matasa da aka same su sun je sun rufe kansu da maza da mata suna abin nan. Bonamoussadi, aka kira 'yan sanda.
Da akwai ma da gane matarsa a ciki.
Sosai, aka kira 'yan sanda. Maimakon 'yan sanda su zo su kare wannan yaran, in ya so a kama su ne abin nan, shi zama to 'yan sandan ne suke ɗaukan su bidiyo kuma aka yaɗa yanar gizo da sauransu.
suke yaɗawa,
To kaga har inda wato matsalar in ya kai, wato babu wani wanda yake ɗaukan abin da mahimmancinsa. Kowa kuma wato ya banzatar da abin, ya zama to wato shafin yanar gizo ya zama to kaman guri ne da kowa zai zo, ya zama shara da kowa zai zo, inda babu wani kula, babu doka, babu wani wanda abin da kowa ya yi abin da ya ga dama ba tare da an hukunta shi ba da abin da sauransu. Shi sa matasan da masu ya kai ga suka zauna, wannan ya zauna ya sha garin kwakinsa kawai ya kama ɗura wa shugaban ƙasa da sauransu, saboda ya san cewa babu wani Sosai ba.
Zagin fitan rai. Zagin fitan, wato zagin da bai kama hankali mutum.
Sosai.
Yawa shugaban ƙasa da mukarrabansa.
Sosai, saboda ya san cewa in yayi wannan aka abin nan, shaida za a tafa masa ne kawai ba tare da an abin nan ba, shaida ya kai ga
Da yawa da yawa kuma sun goyi bayan shi cewa wato matsalar da suke ciki ne na talauci shine kai ga nuna ɓacin ran shi a gaban duniya. Ai wannan bai canji a goyi bayan irin wa'annan kasantan ba ko?
Sosai. To akwai wanda suka goyi bayan su sosai, 'yan adawa da sauransu. Akwai ma dan majalisan wannan yanki wanda shine yake taimaka musu akan cewa ya ce shi bai ga laifin su ba, in an zagi ma uwar shugaban ƙasa, ai uwar shugaban ƙasa ka zaɓa mai matsayin ta a ƙasa, haka yake fara. Shugaban ƙasa ne yake da matsayi, uwansa wani matsayi take da shi?
Ina tarbiyya yake ga yara idan babban mutum na irin maganan nan?
To shine ai matsalar, wato yau nan mun kai matsayin da wato iyaye ma da suke da nauyin tarbiyyantar da yaran su kansu ba su samu kyakkyawan tarbiyyan ba. To kaga an ce shi uba ko kuma uwa da take da nauyin tarbiyyantar da yaro, ita ma ko kuma shi uban bai da kyakkyawan tarbiyya, to ina ga yaron shi ma da ake da su iyaye suke da nauyin tarbiyyantar da shi? To kaga inda matsalan yake kenan. Wato Malam Zakari, gaskiya mu'amala a ƙasanmu nan ya kai matsayin da gaskiya ya kamata a zauna, wato ma'abota ilimi, ya zamanto ilimin addini, ilimin wato boko da ilimin wato dukkan wani wanda za su iya taimaka na ganin cewa an zauna an sake tunanin wato yanayin rayuwa a ƙasar Kamaru. In ba haka aka yi ba, wato aka samu wannan dandali da masana ilimi ko kuma ce ma'abota ilimi suka zauna, aka sake tsari, aka sake wato tunani akan tsarin rayuwa zamantakewa a ƙasar Kamaru, wato nan gaba rayuwa zai mana wuya. In ka duba ma ga cewa yau na galibin wato wanda suke zamanto kamar su ne wato abun kwatance wanda samari ko kuma in ce matasa suke wato, ya zan ce ne, kamar model ko kuma in ce sample wanda samari suke sha'awansu, suke so zama kamar su. Su kansu in ka duba ga cewa ta ya suka yi suka zama abin nan. Ka duba gani mawaƙan mu yau, wani irin waƙoƙi ake yi? Waƙoƙi, galibin waƙoƙi da ake a ƙasar Kamaru waƙoƙi ne na batsa. A nuna muku yadda maza da mata suke wato wani irin shige, wayansu irin abubuwa. Waƙoƙin ma yana kaiwa zuwa ga batsa da sauransu. Su ne kuma wannan mawaƙan ne ake wato ɗaukakawa a ƙasar Kamaru, su aka fi jin waƙoƙinsu, su aka fi karramawa. In ka duba ga cewa kuma a fannin wato su influenceur da ake faɗa, ka gani cewa yawancin matan yawancin da karuwanci suka soma, wayansu ma sun soma ne da irin bidiyo da kuma fotuna na batsa a yankin fannin intanet da sauransu, inda daga baya suka zama to su ne suke wallafa littafi, suna tafiya ba da lecture ma a jami'a da sauransu. To kaga dukkan wannan ka haɗa wannan duka guri ɗaya, za ka ga cewa ba abin mamaki ba na ce mun kai matsayin da muka kai a yau ta fannin lalata.
Madalla, madalla Ismaila da wannan fashin baki da ka yi da kuma wato wayar da kan al'umma, musamman ma wato ta ɓangaren matasa. A matsayinka na matashi, gaskiya abin wato Allah wadai ne, saboda abin da yake faruwa yanzu, yadda ainihin wato muka mai da rayuwarmu rayuwa wacce gaskiya ba za a iya alfahari da ita ba, rayuwa wacce ba za a iya ce wasu, ba duk matasan ba ne, da akwai matasan da ba za a iya ce da su matasa manyan gobe ba, saboda idan an duba gobe ma, gobe ne na tunzura mutane cikin wato mummunan hali. Su aikin su kenan, haka aka tarbiyyantar da su, haka kuma suka tashi, kuma haka za su tarbiyyantar da 'ya'yansu, saboda ba mu da magana wato a gudu tare kuma a tsira tare. Wannan sai dai a rarraba kawunan mutane, kowa ya ɗauki ɓangaren shi. Matasa wanda suka samu tarbiyya su yi zaman su da abokanan su, matasa suka samu tarbiyya. Matasan da ba samu tarbiyya kuma su yi zaman su da matasan da ba samu tarbiyya ba. Mu dai a nan muna fata cewa dai Allah ya gyara, saboda ainihin ba za mu yi fata cewa Allah ya ci gaba da ainihin wato mai da su a cikin wannan halin da suke ciki ba, domin yawancin matasan ne suke amfani da waɗannan wato miyagun ayyuka a yanar gizo duk da taimakon manya. Wannan muna da masaniya. Mun yi magana akan, Ismaila ya magana akan musamman ma takardun da yake fitowa a wato fadar shugaban ƙasa da kuma wasu ofishoshin ainihin ministoci da shugaban ƙasa da taɓa hannu. Kafin wato shugaban ƙasa zai aika ma prime minister, kafin prime minister ya samu wani takardar, duniya baki ɗaya sun riga sun san menene a cikin wannan takardar, saboda ya riga fito shafukan sada zumunta. Wato kenan gwamnati a wani ɓangare na iya yaƙi da wato miyagun masu aiki da yanar gizo, ta wani ɓangare in kuma su ne ma daga cikinsu da akwai waɗanda suka ƙarfafa wannan abin. To wannan shine, Allah kuwa gwamnati za ta cimma burinta kuwa wajen yaƙi da waɗannan miyagun mutane da yake su ma na da hannu a ciki ko? Sosai. Wannan ita ce ayar tambaya. Jama'a masu kallon mu da sauraro, za mu ba ku damar tofa albarkacin bakin ku, lokacin ku ne, saboda kuma mu ba ku dama domin ku faɗi naku ra'ayin yadda kuke ganin wannan al'amarin da za a iya cewa gaskiya abin Allah wadai ne. Malam Nasir, Malam Liman, bismillah, ra'ayin masu kallon mu da sauraro ko?
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da yamma, da fatan dai kuna kalau. Wallahi ni harkoki abubuwan da kuke kawai ya burge ni. Shi yasa nake tare da ku kullum. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah dai ya taimaka, Allah dai ya dafa mana gabaki ɗayan mu da mu da ku. Allah dai ya ba ku haƙuri.
Ne kanmu, ya zama dole ne kanmu, bayan za a iya ce Hausa Bakwai na kallon abin da yake faruwa ba tare da ta fito ta yi bayani ba, ba tare da ta fito ta gayyaci mutane waɗanda za a yi tattaunawa da su domin su kawo haske kan abin da yake faruwa ba. Wannan ya zama mana dole ne Hausa Bakwai mu dinga
tattaunawa da mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, da fatan dai kuna lafiya, ya kuke, ya gida, ya aiki? A gaskiya kuna fama, gashi nan muna gani. Gaskiya ne yanzu lamarin yanzu ya riga da ya ɓaci. Yaro za ka ga yaro ƙarami wai a ce yana shiga cikin, yana WhatsApp, yana riƙe da babbar waya. Gaskiya wannan abun bai kamata ba, saboda yara za su sa connexion su zo su shiga ma cikin wani abin, wani kayan batsa ma, wallahi abin haushi. Za ka ga iyaye suna ganin yaro wai yana riƙe da babbar waya, abun ba tsari. To mun gode, Allah ya taimaka.
Madalla.
Hajiya Malama Sidiya da Nuna ki.
To madalla, Ismaila Muhammad, domin idan aka duba mun zagaye batutuwa masu muhimmanci, ba za mu manta da wato, zan ce da akwai, idan aka duba a yanar gizo, na lissafa muka su Facebook, wato uwa uba WhatsApp. Da a WhatsApp nan da akwai Wasu waɗanda suke amfani da shi ta ɓangaren idan aka duba na kasuwanci. To amma sai zamana yanzu amfanin shi bai da yawa kamar illolin da yake cikin wannan WhatsApp. Da yake za ka gani cewa da akwai group group wanda ake ƙirƙirowa na musamman, wanda dandali ne ainihin wato da yawa za ka ga musamman ma musulmai na cikin waɗannan group, wanda dandali ne kawai za a dinga ainihin furta wasu ababen da bai dace ba. Za a ga dandali ma da mutane suke ciki, dandali ne kawai ainihin na batsa, ba a ce komai. Yanzu ba shi na ko gwamnati za ta ɗauka wani mataki wadda ainihin za ta saka mutane masu leƙen asiri, masu leƙe duk abin da ke faruwa a group group. Idan da akwai wani wanda ya zagi ko wanda ya fito ya furta wasu kalamun da bai dace ya furta ma ainihin wato manyan gari ko kuma hukumomi ba, ko kuma za a ga cewa da akwai wasu ababen da yake faruwa da ba daidai ba, musamman ma yaɗa wasu bidiyo da zai iya kawo tashin hankali, musamman ma abin da yake faruwa a ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Ka yi magana akan sashen renon Ingilishi wanda ake nuna yadda ake yi ma sojoji kisan gilla. Kwanakin baya da akwai abin da na gani da gaskiya ni bai kama hankalina ba. Abin na ci gaba da wato farfagandan ainihin mutane ana barin suna yin shi a cikin yanar gizo. Yanzu kai za a iya gwamnati na ɗaukar matakin saka mutane masu leƙen asiri da wanda ya yaɗa, alal misali, kai ka samu wani ya zo wannan group ɗin, ya zo wannan dandalin ɗinka, kuma kai da kake jagorantar wannan dandalin, kai ne za a iya a tuhuma, a kira ka, a saurare ka, ya za ka yi bari irin abubuwa haka na faruwa? Muna buƙatar wanda ya yaɗa wannan abin da yake kana masaniya kai, muna buƙatar ka kawo mana shi. Idan ba ka kawo mana shi ba, kai za ka tafi. Zai iya yiwuwa haka?
To, gwamnati za ta iya yin abu makamancin wani. Da farko ya kamata, kamar da muka ce, ta ɗauki doka, a tsara doka a majalisa, wato wanda zai tsara mu'amala da wannan abun da sauransu. Bayan an gama wannan, shi zamanto cewa dukkan wani wanda ya aiwatar da wani laifi ko kuma aikin da bai dace ba, wato yana da nauyin amsa laifinsa. Za a iya gabatar da shi kan abin da ya wallafa ko kuma ya yaɗa da sauransu. To mafi wato abubuwan da yake da haɗari a shafin su Facebook, su WhatsApp da sauransu shine yaɗa labaru. Wani zai kasance ka ga cewa Sosai.
kowa zama ɗan jarida yanzu. Ba man ka sama kana masaniya.
Sosai.
Kowa zama ɗan jarida a WhatsApp ko Facebook.
Sosai.
Kowa ɗan jarida ne.
Sosai. Ya zamanto ma yanzu 'yan jaridan ma da suke da nauyin wallafa jaridu yanzu ba su yin jaridu, in shi a fitar da gaban jarida ne kawai a sa su fotuna, shi a watsa a WhatsApp, babu shi a kasuwa.
Yawa, babu shi a kasuwa.
To kaga sosai.
da wani ma gwamnati ta fito ta nuna
To kaga wato lalata ya kai ga har yanzu aikin ɗan jarida ma yana ƙoƙarin lalacewa a sanadiyar lalatan da
aka samu. Yana ƙoƙarin gurɓacewa ma aikin ɗan jarida yanzu haka.
Sosai.
Da yake 'yan jaridun da yawa ma ana sayen su ko?
Sosai. Sosai. To kaga wato ya kamata gwamnati wato ta ɗauki wannan doka, kowa kuma ya san cewa yana da wato zai nauyi ne a kanka ko da yaushe ka aiwatar da wani aikin da bai dace ba a ta shafukan sada zumunta, za ka amsa laifinka. Lokacin da aka fito da wani bidiyo na cewa bidiyo na wani tsirara, in aka fito da shi aka wallafa, in kai ka yaɗa, ka sani cewa kana da laifin wanda ya wallafa wannan, kai ma aka tashi hukunta, za a hukunta ka.
Kamar wanda wannan ya wallafa.
Kamar wanda ya wallafa wannan abin. To kaga aka fara yin wannan, kowa zai hankalta.
nake ga zai dan
Yau nan a Malam Zakari, in wasu bidiyon suna isowa gare ka saboda kowa na yaɗa, kowa na yaɗawa.
Wani ma kana so ka shiga a wayarka.
Sosai. Wani aminin ka ne wanda kuke mutunci da shi, shi ne zai turo maka irin wannan bidiyon cewa kaga abu kaza, gashi nan, bari in turo maka, kai ma duba ka gani.
To yanzu kai me zaka ce ma amini ɗinka a lokacin? Dole ne ka ce, zaka ce mishi nagode?
To, a wani tun da cewa To
wato zaka ce mishi nagode? ai kamata ka ce mishi, don Allah dan uwa, ka san kai abokina ne kuma da akwai mutunci tsakanin mu ko? To kamata irin bidiyo haka ka bar aiko mini, bana so.
To kaga yanzu da a ce cewa laifi ne kuma gwamnati tana nan daram cewa duk wanda aka same shi da wannan laifi in ya turo maka, wala Allah kai ne farko wanda zaka riga ce, "A to wannan ne fa ya turo min," saboda kada kai ma a kama ka a ce an gani.
Ko da abokinka ne, ko da abokinka ne.
To zaka je kai ka zauna kurkuku ne sanadiyar a madadin abokinka? A'a. To kaga da farko ya kamata gwamnati ta ɗauki doka. In aka ɗauki doka, kowa ya san cewa abubuwa kaza na yi a yanar gizo laifi ne. Na biyu kuma a iya wayar da kan mutane. Da farko a makarantu ma a nuna wa matasa cewa, a nuna musu haɗari sosai.
A primary, tun
sosai, tun primary a nuna musu haɗarin yin wayansu abubuwa da kuma mu'amala da wayansu abubuwa, musamman yanar, wato yanar gizo, a cikin yanar gizo da sauransu. To kaga yaro yana girma wato da sanin wa'annan abubuwan, zai iya kubucewa haɗarin wannan abubuwan.
Ana cewa idan ba Android, idan babu Facebook, ba WhatsApp, wannan ba za a aiki da shi ba kuma.
Wannan abu ne da abu ne, to akwai wani da shi in ka cire masa Facebook, ka cire masa WhatsApp, kamar ka kashe Sosai, saboda da shi yake aiki, wato shi yana amfani da wannan dama.
masa rayuwarsa.
Kuma gaskiya Facebook da WhatsApp wani dama ne babba na ci gaba ma dan Afirka da sauransu. To amma shi dai ba ma hangen abun ta wannan fuska, mu muna hangen sa ne plus ta wato ta inda zai cutar da mutane da sauransu.
Cutar da kai kanka ma.
Cutar da a ƙarshe kuma ya cutar da kai kanka da sauransu. To kaga inda muke jiran gwamnati yau na Faransa akwai wasu abubuwa, ko kuma Amerika wasu abubuwan da kai za a iya gurfanar da kai a sanadiyar wannan abubuwan da kai.
Ga shi, ya sunan shi ne, shugaban ƙasar Amurka, tsohon shugaban Donald Trump.
Donald Trump. Sosai.
Aka katse masa yanar gizo na Twitter.
Sosai.
Da yake ya kira ga ainihin wato magoya bayansa su fito kan titi su kai hari a Capitol.
sosai To kaga shi kansa an ba sa wato ta an ci an ba sa wato tara ne zan ce ne na shekara ko 2 ne ko nawa ne.
Yawa, yanzu ya kai kasu kara, mun samu labari.
ba zai yi abin nan ba. Wasu an sha To ka gani.
Ya kai Twitter kara. Kuma ga bugu da ƙari, shugaban kasa Alhaji Muhammadu Buhari ya katse wato Twitter a Najeriya saboda su ne suke yada propaganda in wato masu neman raba ƙasar gida biyu.
Sosai.
Wato Nnamdi Kanu kenan.
To kaga kuma wato Malam Zakari, wato sakacin gwamnatin mu shi ya kai ga wato abubuwan da Facebook suke yi a ƙasashen mu na Afirka ba su yin shi a Turai. A Faransa wato akwai wani, ko kuma in ce a nahiyar Turai akwai wani kulawan da ake sakawa kan
wato da akwai kasu kace da akwai Facebook in Africa, da akwai Facebook in Turai.
Haka ne dama ai. Facebook da ake amfani da shi a Faransa ko kuma a Turai ko Amerika ba shi muke amfani da shi ba, saboda nasu ma yana da wayansu Ka'idodi da wayansu Sosai, wayansu development da namu bai da shi da sauransu.
ka'idodi. idan ka ƙetare to.
Kaya kamar su wayansu boutique, su wani akwai wayansu ƙasashe ma da Facebook take da mobile money, ana biya ta fannin Facebook. Kaga mu Facebook ba ta da shi da sauransu. To kaga daban-daban ne, Facebook Africa da na Kamaru da na Najeriya, abin nan kowanne daban yana da abin nan su. To kaga wato irin kulawa da suke kamar a Faransa ko America, in an saka wayansu a Faransa akwai wayansu bayanan da in ka tura a Facebook, Facebook she ta wato She ta katse saboda abin nan, saboda wato ya zan ce ne, sensibility wannan.
she ta katse. Saboda zai iya jawo hankulan mutane waɗanda gaskiya ba su da ainihin suke raunin hankali.
To kaga irin kulawan da suke bayarwa a America da ƙasashen Turai ba sa ba da shi a Afirka.
bayarwa
A Afirka duk kowa abin da ya ga daman shi yake.
Ba tare da an hukunta ka ba, ba tare da an dakatar da kai ba.
sosai Sosai, saboda gwamnatocin mu sun yi wato sun sakaci, sun bar wayannan
Amma na kamar Ismaila, ba tare da na katse ka ba, na ga kamar da akwai gwamnati na iya kai kara mutum ga ainihin Facebook cewa ya za ku bar wannan mutum mai yada wasu ababen da zai iya tunzura ƙasa na cikin mummunar hali, ina buƙatar ku duba ku rufe wannan abin shafi. Yana yiwuwa?
Eh, yana yiwuwa.
Amma me yasa she gwamnati ta kai kara a wasu wuraren kuma ita da kanta ma take
Sosai. To kaga ya kamata ce mu za mu tsara.
Domin idan ka duba su Calibri, Calibro ko ta Facebook suke bi.
Sosai.
Suke yada ainihin propaganda da manufar su. Da kira da a fito kan titi a je a gudanar da zanga-zanga a wasu ƙasashe.
Sosai, mu ne za mu bisa akan wato Facebook, WhatsApp, su Twitter, su TikTok, su abin nan ba za su tafiyar da al'amuransu a ƙasarmu ba har sai sun dace da dokokinmu da kuma bukatunmu da kuma wato ƙa'idodin da mu muka sanya.
Madalla, madalla ma Ismaila, ba iya haƙuri da ba na katse ka ba ne, saboda Malam Liman na sallah dan na sanar da ni cewa akwai murya ko ra'ayi masu kallon mu da sauraro. Bismillah, Malam Liman.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, fata alkhairi zuwa gare ku. Malam Zakari Sale ne ba fata alkhairi, ina jinjina muku kuma ina muku barka da Juma'a da kai da Ismaila Muhammad, fata alkhairi. To yin wannan abu ga cin zarafi ta yanar gizo abu ne wanda ya kamata a neme shi, matsala ce daga ministan sadarwa na ƙasa. Duka abin da yake shiga da ita shine a ɗauki alhaki a kai shi. Duk wani abu wanda za a ci a bincike a game da sadarwa shine a da a bincika shi ya bincike masu kamfaninnika irin na waya shine. To fata alkhairi, abin da nake so in ƙara gaya mu wannan Cin zarafi da suke yi ba daidai ba ne, saboda mutane sun ɗauki wannan yanar gizo abun ramuwa. In an maka wani laifi ko ka ci zarafi ko ka yi ƙage ko ka ci ma wani zarafi akan yanar gizo, gaskiya sam bata dace ba. Ya kamata a ɗauki mataki wanda ƙwaƙƙwaran mataki, wanda idan aka samu a wani kuskure a hukunta mutum yadda ya kamata, yadda hukuncin shi ya hau kanshi. To fata alkhairi, ina muku fata alkhairi. Mai magana naku na yau da kullum, Rabi daga birnin Ngaoundéré, ina muku haza salam, a huta lafiya.
To, madalla, Ismaila, magana ta ƙarshe da yake lokacin na mana ya tsako. To, kai me za ka iya cewa da duk maganganun da muka yi, duk da cewa dai muna da minti 7 ko za ka ci gaba da magana inda na tsayar da kai?
To, wato abin da zan iya cewa da farko, ya kamata wato gwamnati ta sake wato tsarin wato.
Ga wani bawan Allah ma ya ce wai amfanin ministan sadarwa menene wannan, wai shine ministan sadarwa da ƙyar ne zai iya yaƙi da irin wannan abin.
Sosai.
Ba sani ba dai ko.
Sosai, wato musamman za su iya ɗaukan matakai da zai iya wato dakatar da ko da su Facebook ne da su Twitter, su WhatsApp da sauransu, har sai wato sun amince da wato tsarin tafiyar da wato al'amuransu a ƙasa. Ya zamanto cewa in aka samu mutum, kafin mutum ma wato ya buɗe shafinsa a Facebook, ya zamanto an san wane ne. In ana iya gane cewa shafi kaza za a iya jingina shi ga wani kaza, to kaga cewa duk wani laifin da aka yi a ƙarƙashin shafi kaza za a iya jingina wa shi wanda yake mallakan wannan shafi. To kaga an fara cin wata babban nasara a fannin yanar gizo.
Haka ne.
Saboda so da yawa mutane suna aiwatar da laifi ne da tsammanin cewa wato da gani wato saboda sun san cewa da wuya za zo za a hauro zuwa Zuwa gare su da sauransu.
gare su.
Ta wani fannin kuma yana da wuya. Wani za ga cewa yana telefon kamar uku ko huɗu, yana da su Facebook zai guda 30 shi kaɗai da sauransu. To kaga zai iya yi laifi kai abin nan cewa telefon in ma shi samu ya karya, saboda inda za ka iya samu ma ka hauro kansa ta abin nan IP ne ake kira ne, abin nan ta puce ne. Puce ma ba da sunan shi aka yi identify ba, da wani suna daban ne. To kaga yakan yi wuya ta wani fanni. To inda za a fara cin nasara kan wannan abin shine ya zamanto duk wani wanda yake da shafi ta yanar gizo ya zamanto an iya sanin cewa wane
ne, an san sunan shi, an san da yake.
Sosai. Kamar yanzu WhatsApp, an san cewa lamba kaza da ya amfani abin da lamban wani kaza ne, aka je kuma gurin kamfanin wayoyi da sauransu, za a iya zuwa ga da sauransu.
haurowa
To yanzu su group group ne yanzu ya zamanto cewa yanzu Sosai.
nan ne matsala. Ita ce matsala ko?
Wanda yake nan kamar shine administrator group.
Wanda ya ƙirƙiro wannan
dandalin. Sosai. Ya zamanto yanzu ya shimfiɗa ka'ida, duk wanda ya keta ka'ida ya zamanto shine farko wanda zai
Da akwai ka'idodin ma da mutane ma ba sa mutunta wannan ka'idodin idan ka duba yawanci ai a group group ko?
Sosai, ba a mutunta ne saboda wato su administrator su ma ba su damu da yin aikin su ba ne.
Su sanya shi ne kawai hakan nan.
Hakan nan Sosai.
kawai. Doka a ce ba su yi ba.
Kaga akwai wasu group group da muke gani a garin da kwanaki ya kai sarki ya fito da sauransu, inda ake matasa suke fitowa ake ce suke zagin manya da sauransu. To kaga da shi administrator wannan group ɗin da yana hana wayansu abubuwa, wallahi da ba kai inda aka kai ba da sauransu. To kaga da farko ya kamata administrator ka buɗe group ka san cewa yana da nauyi akan ka, cewa wayansu abubuwan in an yi kai ma kana da laifi akan wannan, wanda kuma ya ka iya dakatar da shi da sauransu. In aka kai zuwa ga wannan matsayi na kan amfani da yanar gizo, wallahi za a ɗan samu sassauci akan wato matsalar da muke fuskanta a yau. Na ƙarshe kuma ina son ce wato ya kamata gwamnati wato ta sake wato modèle de société, abin nan,
wato ta kasance tsarin ainihin zamantakewan al'umma ko?
Yau nan Malam Zakari, in ka fito titi a birnin Douala ko Yaoundé, kana fitowa daga gidanka, farkon abin da kake karo da shi shine gidan sayar da giya. In ka shige gidan sayar da giya, za ka ga gurin wasan caca ne.
Yawwa, wannan shine.
Wurin wasan caca ne, matasa ne suke abin nan. In ka shige wannan, za ka ga cewa yanzu ana nan ana buga wato wasannin abin nan, waƙoƙi ne, waƙoƙin kuma waƙoƙi na batsa ne ake abin nan su da sauransu. To a ƙasar nan galibin shine ya zama to matasa ba su da wayansu abun da zai iya wato Za su iya abubuwan mu'amala da zai taimaka gurin gyara tarbiyyansu. Duk wasu abubuwan da matasa suke mu'amala da su a yau a ƙasar mu na Kamaru, abubuwa ne da suke taimakawa gurin gurɓata tarbiyya.
Yau yanzu mai domin ba na katse ka ba, yanzu makarantu ne ma suka zama wato inda ma ake munanan ayyukan. Idan aka duba ma kwana muna gani abin da ke faruwa a makarantu na fotunan batsa da shauransu haka nan, duk da ainihin ɗalibai in ne ake amfani da su, yara da ƙanana kuma gashi nan yara ƙanana wallahi.
To wannan, Malam Zakari, yaran sun dawo makaranta, sun dawo suna mu'amala ne cikin mutane inda a gefen su gidan sayar da giya ne ta gama abin da su.
Assalamu alaikum, Malam Zakari. Barkanku da yamma, mun ji maudu'in da kuke tattaunawa. Da farko dai ni sunana Hadiza Aliyu daga Zaria, Kaduna State, Nigeria. Gaskiya wannan maudu'in da kuka kawo maudu'i ne mai mahimmanci, kuma abin da yake faruwa ne a ƙasashenmu na Afirka. Gaskiya fake news, labaran ƙarya, labaran ƙage sun yi yawa. Kuma ya kamata a ɗauki mataki sosai. Kamar yadda ka faɗa, abun kunya ne a ce wai labari daga gidan gwamnati, daga Government House, daga fadar shugaban ƙasa ya fito, sirri ya fito, an ji shi a media, a social media. Gaskiya bai kamata ba. Kuma sannan wannan abin ya kawo naƙasin aikin jarida, aikin jarida ya rage daraja. Sannan matasa ana amfani da su, wasu manya ne fa suke fa amfani da matasan nan suke sa su ci mutuncin wasu. Yau in ka sa wani matashi ya ci mutuncin wani, gobe kai zai ci mutunci.
Wallahi.
Kuma mutane ba su da tunani, kawai da an turo abu a group na WhatsApp, kawai ana tura maka, kai ma kawai sai ka ɗauka ka tura ma wani, ma ko karantawa bai yi. To mutanen mu ya kamata su gane duk irin wannan abu bai kamata ba. Allah ya shirya mana matasan mu, Allah ya daidaita mana ƙasar mu Afirka, Allah ya kawo mana kwanciyar lafiya a ƙasashen mu.
Amin.
Allah ya yanke waɗannan abubuwa, ya kawo mana, ya mana maganin su. Sai an jima.
Madalla Hajiya, mun gode sosai da wannan gudunmawa da kika kawo. A gaskiya ya gamsarwa ko Ismaila Muhammad, domin muna buƙatar irin mutane haka nan wanda za su gani su fito su ma su nuna korafin su, su nuna ɓacin ransu, da yake ba abu ba ne na Hausa Bakwai kawai ko da na Ismaila Muhammad.
abin da su fito,
Abu da ya gama gari a Najeriya, abin da ya shafi Najeriya ya shafi Kamaru, ya shafi Chadi, ya shafi Niger, ya samu ko ƙasashen ma Turawan su suna iya ƙoƙari na dan magance, amma namu nan ya zo da rashin tarbiyya, ya haɗu ya bazu ko ta ina.
sosai,
Na sai mu ci gaba ne da akwai ra'ayi masu kallon mu da sauraro. Alo, mutum na layi ne. Assalamu alaikum, ƙasa da suna da ra'ayi. To madalla, nake ga za mu kawo ƙarshen, za mu naɗe tabarman wannan zauren ko. Ismaila Muhammad, mun gode. Allah ya saka da alheri, kuma muna maka fatan wato ƙarshen mako ya kasance cikin annishuwa da walwala. Kuma haka nake gaida wato 'yata kenan.
Sosai,
wacce ita ma 'yarka ce ko Hauwa. Yauwa, Hauwa, na gaishe ki.
Baƙuwa Hauwa.
Baƙuwa?
Baƙuwa Hauwa.
Baƙo Hauwa. To waye baƙo a wajen ka?
Baƙuwa sunan uwata ce.
A'a, mace ce, na manta. Baƙo Hauwa ko?
Baƙuwa sunan uwata ce. To kasancewan kuma 'yata haife ta kwana 4 bayan rasuwar uwata, shi na mayar da sunan Baƙo Hauwa.
Haka ne, haka ne, haka ne wallahi. Na manta fa mahaifiyarka ta riga mu gidan gaskiya. Dai kwanakin baya na ce ka gaishe ta ko?
Eh, sosai.
Sai na manta cewa Allah ya mata rasuwa. Muna yi mata fatan Allah ya karɓi wato Ya zama na cewa aljanna ita ce makomar wannan mahaifiyar ko?
baƙuncinta. Sosai.
Kaman wato dukkan iyayenmu da suka rige mu,
lokaci guda ɗaya suka rasu da naka
da mahaifiyata ko? Hajiya Hassana kenan, Allah ya musu rahama.
Amin, amin.
Allah kuma ya sa mu namu idan ta zo mu sa mu cika da imani.
Amin, amin.
Yauwa, kuma bayanin da muka yi abu ne mai kyau saboda ainihin wato mutane su sa kansu cewa idan ka gurɓata rayuwar wani to ka kasance idan baka yi hankali ba kai kanka rayuwarka zai gurɓace. Da kuma mabiyanka, zuri'anka gabaki ɗaya, domin mutane kamar yadda ya bayan cewa mutane na amfani suna tura wasu matasan zagin wasu manyan mutane.
Sosai.
Abin da bai dace ba a halin yanzu a ce musulmai na iya irin wayannan aika-aikan. Wannan shine ƙarshen magana da zan yi a cikin wannan zauren, a cikin wannan zauren ba rayuwa ba, saboda zan sake dawowa insha Allah ranar Litinin da ko kuma ranar Talata, saboda ranar Litinin da akwai 8 Sport Hausa Bakwai, wato 87 Sport Hausa Bakwai ranar Litinin da ƙarfe 9 na dare. Ku kasance da mu saboda za mu yi magana akan wato gasar cin kofin Afirka, wasan ƙarshe da za a yi tsakanin Ingila da Italiya ko?
Italiya, eh.
Idan bayan kuskure ba. Wannan lalle za a yi wasa kuwa. Amma ina ganin Italiya za ta lashe wannan gasa.
Ya to ni kuma na bayan Ingila.
Ah, lalle za a buga insha Allah. To jama'a, ku huta lafiya gidajen ku, sai kuma mako mai zuwa. Ba mu manta cewa muna miƙa wa Nasir Ladan, wato Malam Liman kenan muka saba kiran shi haka, shine injiniya na wannan shirin na Kira Daga Nahiyar Mu a bisa tsarin da Hausa Bakwai ta yi. Kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarshen kula babban mai gida shine Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado na shirya shi na gabatar ke ce da ku huta lafiya gidajen ku. Na gode duk waɗanda suka kasance da mu a cikin wannan zaure, miliyoyin al'umma da ke kallo mu ko ta ina, musamman ma wannan baiwar Allah da kira mu daga Najeriya.